Sunana Alhaji Shuaibu Abacha.
To Alhaji Shuaibu Abacha, yau gashi ka shigo wannan kafa na Voice of Arewa, ya za ka bayyana al'umma dalilin shigar ka wannan kafa?
To alhamdulillahi, ba komai ya kawo ni wannan kafa ta Voice of Arewa ba sai dai farin ciki da kuma godiya da zan ma delegate, godiya kuma da zan wa stakeholders namu na Zing wanda suka ga ya cancanta kuma ya dace su dawo da mai gidana, wato shi Honorable Bonzena, a matsayin karo na uku a ɗan majalisa mai wakiltar Zing. Shine abun da ya kawo ni.
To kamar wace irin muhimmiyar rawa su delegate suka taka wadda har ya sa ka fito kake yabon su?
To alhamdulillahi, dama ka ce delegate wakilin al'umma ne. Kuma duk abubuwan da kaga delegate suka yi, lallai sun samu umarni ne daga cikin al'umma waɗanda kuma suka yadda da gwamnatin shi Honorable Bonzena wanda ya musu, suka ga cewa lallai ya dace su mai da shi a wannan karo na hudun da yanzu ya neman nan. Kuma in har akwai wanda ya fita, na sani wanda ya fisa kwazo da kuma ya fisa kirki, to lallai delegate za su zaɓi wani ne su bar wannan namu mai gidanmu, amma mai gidanmu dai ya kai a yaba masa kuma ya kai a zaɓe shi.
Kana gani bajintarsa da kuma ayyukan da ya yi ne ya sa har su delegate suke zaɓensa ko kuma kuke zawarcin su zaɓe shi?
A to alhamdulillahi, shi ya yi abun da ya kamata a zaɓe shi ne. Dama shi mutum in ya yi abu mai kyau bai kamata ya fita ya tallan shi ba. Kamar yadda muka sani dai, shi Bonzena ya fito neman karon nan, al'umma ne suka je suka same shi. Yace shi ya gaji da shugabanci, amma kuma al'umma da suka same shi kuma ba yanda ya iya. Don shugabanci na al'umma ne, al'umma kuma sun ce suna yin sa, suka koma ward nasu, kowane LS ko like delegate ya koma unit nashi, ya je ya ji unit din ana cewa sai Bonzena, sai Bonzena. Ganin haka ne suka ga su ma ya kamata su fita su yi Bonzena din.
Shin yanzu sun yi shi ne ko kuna zawarcinsa su yi shi?
Eh to, mu abun da ya sa muka shiga wannan kafan din, mun shiga ne don mu gode wa al'umma da addu'o'insu, mu kuma gode wa delegate da suka fita kansu da kurkutansu jiya suka zaɓe shi, kuma shi wallahi yana farin ciki ya ci primaries. Kuma roƙon da muke wa al'umma a taƙaice shine a yanda suka zo suka ba da goyon baya, exco da delegate suka yi mu, muna roƙo su fita kwansu da ƙwarƙwatansu a cikin Zing su zaɓi Honorable Bonzena, su zaɓi jam'iyyar PDP, domin duk ci gaban da aka samu a yankin Taraba ba abun da za mu iya mu ce PDP ne ta kawo mana. Zaman lafiya PDP ta kawo. Yaran mu da suna bangan siyasa, yau an waye gari ka zo da posta ka samu yara duka ba sa cikin wannan ƙungiyar bangancin nan, sun samu aikin yi. Mata a gida suna aihuwa yau kyauta a asibiti, makarantoci ana free education, an ba mutane da dama abun yi a ƙasan Taraba. So muna godewa mai girma gafna wanda da cikin ikonsa da umarninsa aka gudanar da abun nan lafiya, aka ƙare lafiya.
Kamar a wasu wurare jam'iyyar PDP ta samu tsaiko musamman ma wajen gudanar da zaɓukanta. Shin kuna nufin a matsayinku waɗanda aka zaɓi mai gidanku babu wani matsala kenan a ɓangaren ku har zuwa yanzu, ba wani ƙorafi?
Duk inda kaga ake rigima, Alhaji Aliyu, a siyasa, to wato abu ɗaya zuwa biyu ne: mutum ne ya fita bai da kirki yana neman shugabantan al'umma, dole ne a samu rigima. Mu a gefen Taraba mun yi zaɓen mu lafiya, mun zaɓi shugabannin da talakawa suke so bisa cancanta, aka yi zaɓe lafiya, aka watse lafiya, ba tashin hankali, ba komai. Tsoffi a gida suna addu'a Allah maimaita, matasa suna kan titi suna cewa Allah ya dawo da mu lafiya. To mu addu'an nan da shi ya sa zaman lafiya wankana a Taraba, kuma abun da hakan ne ya sa muka yi zaɓe cikin lumana, ba tashin hankali, ba faɗa, ba komai. Sanadiyyar ma alamar nasarar cin zaɓen PDP a yankin Zing da Taraba shine ran da aka yi primaries na Honorable Bonzena, ni'ima ya saukan ma garin Zing, an yi ruwa ha ha ha, garin Zing ya yi sanyi. Kuma muna roƙo wannan sanyin har sati ɗaya a sha ta kyauta, don wannan na Ubangiji ne, ba wani ne wanda zai ba da wannan ni'iman ba.
A ƙarshe, wace kira kake da shi Honorable Bonzena kasancewar an yi shi halacci wajen sake zaɓensa, domin shi kuwa ya dubi abin da ya kamata ya yi domin ganin cewa ya kawo wa ƙaramar hukumar ci gaba kamar yadda kuke yabonsa?
To alhamdulillahi, kiran kuran da muke wa shi Honorable Bonzena, kare ƙasa a gwiwa, don shi kam ya ga amfanin soyayya, kuma ya ga ribar soyayya, kuma ya ga ribar demokradiyya, kuma ya ga ribar Yi wa talaka aiki, kuma kar ya ƙasa gwiwa ya ga cewa mutane sun roƙe shi yanzu ya zo mun ba sa ƙuri'a ya ci zaɓe ya manta da kewawan ayyukansa. Muna kira kuma da manyan shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Taraba, mu muna gode wa jam'iyyar PDP kuma a yanda suka kawo mana wannan ɗan talikin da manyanmu suke so da iyayenmu mata suke so. To mu muna roƙon jam'iyya kuma muna roƙon duk mutumin da yake son ci gaban jihar Taraba da zaman lafiya ya fito ƙunsa da ƙwarƙwatan sai zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa, in ma akwai abun da ya fi ƙasa har a je kawai.